Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fa batu nan mazharin wato ainihin tajallin darajar manzan Allah ya ƙara tajalli ana Sina'a ƙasa a nan aka yi wannan tajalli, amma Allah ya ce fakhla'na alayka, cire takalminka ya Annabi Musa. Shi ko gogan namu shugaba alaihi salatu wassalam al'arshi ya taka da takalmin zatin Allah, saboda addaba ne rabbi sana ta'dibi. Ya duka a al'arshin Allah zai cire takalmin. Zati ta ce da shi, me za ka yi ya Rasulallah? Ya ce cire takalmi. Sa ikhla'na alayka, cire takalmi, naka bil wadi al muqaddas, naka fil wadi al muqaddas. Sai Allah ya ce da'na alayka, taka taka. Saboda ladabi da wato saboda girma da Allah subhanahu wa ta'ala manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ji na zatin Ubangiji, yadda yake girmama zatin Ubangiji, shi kuma sai ya dinga takawa da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai. In ji mai waƙa yake waƙe wato khalifansa, amma zan mai da baitukan zuwa kansa. Taka da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ɗaiɗai, duniyar ta ce ba ta kowa ba. To ka gani? Manzo Allah sallallahu alaihi haka ma lahirar taku ce ba ta kowa ba. Aka ce da Annabi Musa ikhlana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata inna sa'atiyatun akhad ukhfiha litujza kullu nafs. Haka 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 aka dinga ba mu labari har zuwa risala da wanda aka aika shi wajen shi, da abin da zai faɗa ma sai da aka gaya masa, aka masa wato ainihin me ake kira practical, aka gwada masa ga yadda zai yi, ga abin da zai yi, ga abin da zai gudanar, ga duka sai da aka ba mu labari. Amma shi banza Allah sallallahu alaihi wasallama da aka kai ba wanda ya san me ya faru, sai dai aka ce da mu auha ila abdihi ma auha sallallahu alaihi wasallama. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan tafiyan, yayi ido huɗu da zatin Allah tsantsa, ya ganta da idaniyansa subhanahu wa ta'ala. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin kullu siwa hadha ra'a wa ra'a. Nana Aisha Allah ya kaga mata yadda ta ce wannan tafiya da aka yi fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayin yadda ya saba, a wannan yanayin ya ga Allah, bai ga Allah ido da ido ba. Allah ya kaga mata yadda. Sahabbai suka yi magana su ma suka ce ummu mamanmu, musamman dan Abbas Allah ya kaga masa yadda, Abdullahi dan Abbas ya ce ummanmu Allah ya kaga miki martaba, Allah ya ja.